Kallo, barkanmu da faɗuwa wannan zaure na Ga Fili Ga Mai Doki. A yau zauren namu yana ɗaya da ɗauke da ɗaya daga cikin fitattun jarumai matasa waɗanda suke fitowa a matsayi na musamman a cikin fina-finan Hausa. Wannan ba wani ba ne illa Ado Isa Gwanja, wanda aka fi sani da Reza. Malam Ado, barka da zuwa.
Barka kaɗai.
Ya industry?
Alhamdulillah.
Ya kuma sauran harkoki na fina-finai da waɗanda ake gudanarwa?
Ai duka alhamdulillah.
To, masha Allah. Wane ne Ado Isa Gwanja?
Ado Isa Gwanja shi ɗan Kano ne, kuma an haife ni shekaru 25 da suka wuce baya. Na yi makaranta a Babban Giji ta Karkasara Primary School, sannan na zo na yi secondary school a Ke Nasarawa. Daga nan kuma to ban ci gaba ba, sai na haɗa harkar kasuwanci inda mahaifina yake bayan rasuwarsa kuma. Tuma dai yana raye na ɗan fara shinshina harkar fim, ina ciki bayan rasuwarsa, sannan kuma abin ya yi ƙarfi, na ci gaba dai sosai sosai.
Ta garin ya aka yi ka fara shinshina harkar fim ɗin?
Na fara shinshinawa ne saboda ka san komai mutum yana da abin da ya kwanta masa. Wani mafi akasari za ga mutum yana da sana'o'insa, amma kuma akwai wacce ta fi kwanta mai a zuciyarsa da zai yi.
Kwarai da gaske.
To mafi akasarin mutane ma an fi haifarsu da abin da suke so.
Tabbas.
Shi ne.
To da ka shinshino a harkar wasan barkwanci ka fara shinshinowa, ko kuma a'a akwai wani ɓangare na daban da ka fara yi da shi ba fitowa a cikin fina-finan ba?
Gaskiya na fi shinshina harkar wasannin barkwanci sai kuma waƙa.
Waƙa.
Ta Hausa, don na fi yin waƙan ma, daga baya kuma na fi yin fim ɗin saboda shi ne wannan ɗina.
Ka ce mawaƙi ne ma ta wani ɓangaren daban. Masha Allahu. Ta komai yana da sila a lokacin.
Gaskiya ne.
Da ka tashi faɗowa, ta hannun wa ka faɗo?
Na faɗo ta hannun Baba Ɗan Yarabawa.
Baba Ɗan Yarabawa. Shi ma jarumi ne?
Ana ce mai Babs.
To.
Mun zauna a Duku Production. So ya ɗauko ni ya kawo ni wajen Ishak Sidi Ishak, na ɗan zauna na ɗan wasu kwanaki. To daga baya sai na ɗan koma na ɗan fi zama a gurin sana'ata inda na saba. Daga baya kuma sai bayan rasuwar mahaifinmu sai abin ya karɓan sosai, sai nake yi, nake yi, nake yi. Har na zo ne wani fim da aka yi wa laƙabi da Kicimilli, a nan na samu kaina a Reza, sunan da ake kira na yanzu.
To akwai al'amura da suka kasance ko kuma yanzu yadda kake bayani suka ɗauko a rayuwarka. Kai mawaƙi ne kuma kai mai fitowa a cikin fina-finai ne.
Gaskiya ne.
Waƙa ce ta riga fitowar a fina-finan ko kuma fitowa a fina-finan ne ya riga waƙar?
Gaskiya na riga fara waƙar.
Ka riga ka fara waƙa. Wane irin salon waƙoƙi ka fara yi?
Ina yin salon waƙoƙi na masu biki.
Masu biki.
Eh, da kuma na 'yan fina-finai haka na barkwanci.
Oh, kana taɓa na fina-finan su ma?
Eh, na barkwanci ba haka.
To.
Ina taɓa su da na irin masu girmamawa haka na manyan mutane.
Ok, na attajirai da ke gari. Wanne irin waƙoƙinka ne aka yi amfani da su a cikin fina-finai?
Yauwa, an yi amfani da waƙata a wani fim ɗin Ibro Naira.
Ibro Naira.
Eh, Naira wacce muka yi da Usaini Danko.
To. To, ok, tare kuka haɗu kuka yi ta.
Eh, sosai ɗaya kuma da muka yi da ni da Mai Dawayya.
To.
Ƙyallin Wuta.
To, ita ma an yi amfani da ita a cikin fim.
An yi amfani da ita, sai ta ainihin fim ɗin da na yi na Kicimilli. Wacce ni ne waƙar da ta Mugun Aboki da dai sauransu waɗanda na yi haka.
Ka yi su daban-daban. A tun farko kana da hikimar yin waƙoƙi ne ko kuma akwai wani mawaƙi da yake cikin masana'antar da kake duba kake ƙoƙarin ka kwatanta yanayin ayyukanka kamar shi?
Gaskiya ka san su yara suna ɓata haka in suka fara tasowa. Wani za ka ji dalilinsa na ɓata kaza kaza, wani dalilinsa kaza. Ni gaskiya ko a gidanmu na ɓata, tuntuɓa yake a ji waye ya zo ya yi wata waƙa a unguwar.
Wani mawaƙi da ya zo.
Wato kai duk inda ka ji mawaƙi ko kiɗa da waƙa, to kai za ka bi.
Ina nan har sai yayi ya gama, in ya ɗaga ya tafi da motar samu kuma mu bi shi da gudu, to ƙarshen ta a nan hanyar zan ɓata.
To wato ka ɓata ya fi tarin masaki kenan.
Kai, gaskiya.
Sakamakon waƙa ko da aka zo aka yi unguwa ko wani abu makamancin.
An yi waƙa Unguwa kawai sai in bi mawaƙin, sai in bi ayari an fita da gudu in bi su.
To idan aka tashi neman ka, sai dan an ka ji wanda ya zo, sai a ƙoƙari a bi inda yake.
Sai a bi inda hanyoyin da ya bibbi, to wataƙila a nan haka za a iya tsinto ni.
Allah mai iko.
Allah.
To ka shigo masana'antar shirya fina-finai, ya ka same ta a lokacin da ka fara shigowa?
Gaskiya na zo na same ta a duk yadda nake santa.
A yanda kake santa.
Saboda ni Allah da ya yi ni ina yin waƙa ne saboda in tallata wani abu nawa. To da na haɗo ɓangaren fim, dama can ni mutum ne mai barkwanci. Haka kama ina zaune a cikin mutane ina wasanni, sai a ce kai dama fim kake. Dama kaza kake, dama kaza kake. To da na zo na sami fim, kafin na fara ma fim ɗina na farko shine Ibro Ɗan Jarida. Shine fim ɗin da na fara yi, kaga shi ma ya taɓa fannin barkwancin.
A lokacin.
Eh.
To waye shirya fim ɗin?
Shine Ashiru Ɗan Polio.
Ashiru Ɗan Polio. A lokacin ka fara aron gama da na'urar ɗaukan hoto. Ya kuka ƙare da kai da ita?
Gaskiya an yi artabu.
To ba mu labari.
Dan gaskiya kasa kayuwa ta a guna sai da aka ɗau dogon lokaci.
Ikon Allah. Wasu da yawa lokaci guda ya ta kai su ƙasa, su koma gefe su yi ta haki. Sai an musu tallafi ko kuma an ba su wasu dabaru da za su iya kai.
Eh, to ai ni ma ina cikin waɗanda ta kayar muka yi na ta hakin a lokacin. Sai da aka ɗau dogon lokaci sannan na fara kada ita.
Duk masu wasan barkwanci a waje masu cewa da ma fim ka fara da waye ka duk. Amma duk da haka.
Duk in an yi wasan a wajen an zo an nuna ita, sai in ga kamar an ajan wani dodo yana ban tsoro. Dan jikina zai ta karkarwa, sai daga baya muke ƙoƙari a ga yadda abin yake yi da ganin yadda mutane suke yi, ni ma na ɗan fara gogewa, na ɗan fara ɗaukar haske.
To masha Allah. Bayan wannan fim da ka fito na farko, Ibro wanne ne?
Ɗan Jarida.
Ibro Ɗan Jarida. Ka fito a matsayin menene?
Na fito a matsayin an tsinto ni aka kawo masa ne.
To ya aka ƙare da fim ɗin ya fito a kasuwa, kai da ka zauna kaga kanka?
Gaskiya da na zauna na ga kaina, na ji daɗi sosai. So kuma mafi akasari a lokacin kowa yana son a gan shi in yi abu. To har nakan ɗan yawan zuwa gefen unguwanni haka inda aka gidan kallo, inda za a haska shi a inda nake, sai in je in gani, in ji ya za a ce. So kuma ka san wani abun ana cewa ka gane, a gane ka yafi ka gane kanka. To shine, to a lokacin kusan zan ce na fi gane kaina sai wayanda suka sani.
Amma lokaci guda ɗaya ba za a ce ga kana ciki ba a nuna ka.
Ba za a ce Yauwa, eh, ba za a ce haka ba.
To masha Allah. Kana yin sana'o'inka daban waɗanda ba su jibanci harkar industry ba. Ka zo ka fara waƙa kuma har ka zo ka fara fitowa a cikin fina-finai. Kai a zuciyarka neman kuɗin ne a gabanka ko kuma a'a saƙon da ake isarwa ne muhimmi a tare da kai?
Gaskiya lokacin da na shigo ni ina son a gani ne.
Kawai.
Eh, a gani. Sosai daga baya bayan na yi sabo. Saboda ni Allahn da ya yi ni ina da son in ga na yi motsi na je na nema. Shi ne. To sai da na ga ina samun yadda nake so, to sai na sirka da waƙata. Wani lokaci ta cikin inuwar fim ɗin da nake yi, sai masu yin waƙa sai su ganni, wayanda suke son a musu waƙa. In suka ji waƙa an ce ni ne, sai su ganni ta cikin inuwar fim ɗin, sai in samu waƙar da zan yi har ma a biya ni in samu alheri da dama.
A cikin waƙoƙin da kai, wacce ce fitacciya wadda ta fi kwanta ma rai kuma ka fuskanci jama'a sun fi yabawa da ita?
Gaskiya ita ce ta Kicimilli.
Kicimilli ta cikin fim ɗin Kicimillin shi kansa. Ya kai har ka samu kanka a shirin Kicimilli?
Eh, gaskiya yadda aka yi na samu kaina a cikin shirin Kicimilli, an zo za a yi ne. To wayanda aka zo ko za a yi duk suna da rashin exposure ta abin. To ni kuma na daɗe ina yi. Na yi fina-finai a baya da yawa da ike ba role ɗina ba ne, ba a zaci ma zan iya ba. To sai daga baya sai aka zo sai aka bani damar, aka ce a ɗan gwada ni a gani.
Dan an gwada 'yan daudin na gaske ma da dama ba su iya ba. Ni kuma ina zaune da su ina ta karanta su, suna yin abu ina gani, suna yin abu ina gani, har aka gwada ni. Sai aka ce to ni in ɗaura zanin mana in gwada. Sai na gwada, sai abin ya kyau. Sai aka ce to ai kawai a ban mun wannan ɓangaren. Sai aka bar mun wajen, sai na yi. To kuma daga nan Allah da ikonsa sai ya zama shine sila na zama sanadi.
Sakamakon wannan abin da aka yi. Wani role kai a cikin shirin wannan cikin shiri?
Shine na yi role ɗin na Ɗan Daudu.
Ɗan Daudu. Ɗan Daudu wanda ya fito da suna Reza.
Reza. Eh.
Yauwa. Ita Reza ko kuma shi Reza?
Eh, ita Reza suka fi ganewa.
Ita Reza suka fi ganewa. Wane scene ne a cikin shirin wannan ɗin ya fi burge ka wanda ka buga a ciki?
Gaskiya scene ɗin da ya fi burge ni shine scene ɗin farko wanda na fara zuwa mota nawa. Da na zo mota an cika 'yan tasha, mota ta yi fakin za a sassauka, da suka gani sai kowa ya ƙi sauka.
To.
Sai na hau su da bala'i.
Ka ce musu me?
Sai na ce musu to a sauko mana. Dan me za ku zo ku tsaya cikin mota kawai kowa da gani na na zo kowa ya charko charko yana jiran ya ga information. Sai aka kowa ya ringa fitowa. Sai kowa ya ringa fitowa, kowa da ya ƙi kula ni, aka bani da abin da nake nufi ni can nan na mutu. Wa ya sauko? Shi Moɗa da Ladi Mutuka Raba ba su sauko ba. Suna saukowa, shi da ya zo wucewa sai tsautsayi sai ya takan kafa. Sai na kama motar na ɗane. Dan me za ka zo kaya guda haka ka zo ka saukan min rigis akan kafa ta, salon ka je ka min tsagewar kashi, akwai abin da ake so a ji. Sai ya ce alaba, eh, matarsa ta ce alaba ka haƙuri. Sai to da haƙuri ya mutu, ke kuma sadakan nawa kika bayar? Ita ma dai burinta a turan aniya ta a tafi. Ashe rabon dai su ni ne zan ɗauke shi in riƙe shi.
Masha Allahu. Bayan shi wannan fina-finai, ina jin ka ɗora da wasu ne kafin zuwa Kicimil ɗin, kuma waɗanne fina-finai ne, ko kuma a'a sai da Kicimil ɗin izo ka buga role ɗin Reza Allah ya samu ɗaukaka ta zo a wani lokacin, ya abin yake?
Gaskiya na yi fina-finai da dama a baya.
Kamar?
Kamar irin su Aljanar Ɗan Auta, irin su Ibro Ɗan Ruwa, su Mai Kilago.
Yawanci duk ka fiye yin waɗanda ake kira camama ne na barkwanci, ko kuma kana yin waɗanda suke sentimental ne a cikin birni haka?
Ai ka san kala amarya kala ƙawayenta.
To.
Yadda kake haka zaka wannan, da irin wa'anda kake, da irin yadda kake da irin wa'anda zaka zauna.
Ba a samun canji?
Ana samu. To amma ai mafi akasari an fi zama a matsayin da ake, in ka samu canjin ma sai dai ka mai kwalliya ka tsaya a yadda kake.
To amma akwai abin da ake cewa 'yan juya sabatatta, irin waɗanda ake kira bazatal jarumai, ba inda ba za su taɓa, su taɓa mugunta, su taɓa barkwanci, su taɓa ƙauni da kai baka ƙoƙari kai wannan zagayen?
Ina yi.
To.
Kamar wani fim ne a yi Timaya.
To.
Shi ma barkwancin ne amma kuma a ɗan daba na fito.
To.
Don ba ma da muryar da na yi amfani ba da ita nake yi ba.
Yawwa.
Na canja ma murya kuma ni gurgu ne.
To.
A fim ɗin kuma ɗan rigima.
Da a ciki?
Eh.
Masha Allah.
Ne. In tare wancan mai ƙwace, in tare wancan mai ƙwace, in na ga budurwa in tsaya in ce sai ta kula ni lallai lallai. Shi ne.
Kana ganin akwai saƙonni muhimmai ga masu kallo za su rinƙa lura da su a cikin fina-finan barkwanci, ko kuma kawai ana shirya su ne domin a yi nishaɗi a yi dariya?
Gaskiya akwai saƙonnin, sannan akwai nishaɗin a ciki.
Wanne ne ya fi wani kenan?
A nishaɗin ya rinjayi saƙon, saboda mafi akasari a lokacin da muke ciki yanzu mutane suna buƙatar abin da zai ringa ɗebe musu kewa. Saboda damuwa tana yi wa mutane yawa da dama yanzu.
To Allah ya kyauta. Masu kallo, kuna jin tattaunawarmu da muke yi tare da fitaccen jarumi Ado Isa Gwanja wanda aka fi sani da Reza. Za mu ɗan je hutu, da zarar mun dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya.